Al'amin Sokoto TV. To barka ku da yau da kasancewa da mu cikin wannan shiri namu na 'yan mazan jiya. Shirin da muka tattauna da tsaffin 'yan dambe ko makallata ko makaɗa. Wani lokaci muna yin bibiya kan tarihi. Ba don komi ba sai ƙoƙarinmu na farfaɗowa da wasanninmu na gargajiya da raya su. Sanin kowa ne akwai wata gaddama da ta daɗe tana yawo cikin duniya akan damben ɗan Dunawa da Shago. Wasu su ce ba su ma taɓa yin dambe ba. Wasu su ce an taka an hana. Wasu su ce ɗan Dunawa ya kashe Shago bai rama ba. Wasu su ce Shagon ne ya kashe ɗan Dunawa. To, yau an ce insha Allahu gardama ta ƙare. Ga mu ga wani dattijo wanda ya kalli ɗaya daga cikin damben da an kai tsakanin Shago da ɗan Dunawa. Amma an ce waƙa ga bakin mai ita ta hi daɗi. Tare da wa muke, baba?
Salamu alaikum, tare da Alhaji Audu Korami bakin kan wuri Gusau.
Alhaji Audu Korami bakin Bakin kan wuri Gusau cikin ta jihar Zamfara.
Korami. kan wuri Gusau. Jikan Sarkin Hawa Umaru.
Jikan Sarkin Hawa Umaru. To, baba, irin wanga maganganu da aka yi ka taɓa jin su?
To waɗanga maganganu ban taɓa jin su ba, amma kwanan baya an bugo mini daga Sokoto. An ce akwai wanda ya san damben ɗan Dunawa da Shago. An ka ce a tambaye ni. An zo gare ni an yi min sallama ta addinin Musulunci. An ce ko na san damben ɗan Dunawa da Shago, na ce na sani. A ina? Na ce a Silma. Ina yaro na. Tabbat na ce tabbacin na san wannan dambe.
Ka kalla da idanunka.
Ni da idanuna ina kwatori ɗina.
To. Muna jin ka, baba.
An tada ɗan Dunawa, an tada Shago ɗan Anaci.
Duk shi ya tada su ɗan Anaci.
Ɗan Dunawa makiɗi ne daban. Shago na ɗan Anaci ne.
To ka san sunan makiɗin ɗan Dunawa?
A'a, ni ban sani ba.
To.
Amma ɗan Anace shi an na Shago.
To.
Shi na sani.
To.
Kuma ɗan Anace dogo ne baƙi.
To.
Na san shi da naɗi ne.
To.
Shago badamaye ne kuma bahago ne.
Gaba ɗai.
Gaba ɗai.
To.
Da an ka tadda kowane, kowa sai aji kalangai. An ka yo hili.
To.
Da an ka taƙa. Ɗan Dunawa ya kawo bugu. Bai samu Shago ba.
To.
Shago ya riƙa hannu. Ya samu maƙoshin ɗan Dunawa. Da hannun dama ya sa mai hagun ya buge shi. Bai same ba, an ka kewaye Silma. Ɗan Dunawa tsakanina da Allah bai yadda Shago ya riƙa shi ba.
To.
Dambe mangariba ta yi. Sai an ka tashi.
To.
An ka ce sai da swahe.
To.
Ɗan Dunawa bai kwana Gusau ba.
To.
Ya ta tahiya ta yi.
To.
Sai ga wanda ya gani ya kwaɗe wa gama maganar.
To. To.
Ni Alhaji Audu Korami bakin kan wuri Gusau.
Wato ɗan Dunawa duk maganar da yake ya bugi Shago ya ƙwari Shago ba gaskiya ba ne.
Ya dai runka ɗan Duna bai samai ba.
To.
Ni ka faɗin magana gadon gabana an kai.
To.
Amma Shago yana da dama da ya ebe dama yassa dama ya riƙa wuya na yi. Bai samu ba da an ka kewaye hili.
Ɗan Dunawa ya ƙi tsaye ta zagaye fili.
Waɗa ma kowa haka karo zani da Allah ba da wani ba.
Gaskiya ne. Wagga magana da kaka faɗi ga Allah na jinka.
Gare mun ka hito gare za mu koma.
Gaskiya na, baba.
Duk wanda ya faɗa ma ɗan Dunawa ya tsaya. Ka ce ƙarya ya kai, in ji Audu Korami gani.
To.
Ɗan Dunawa bai tsaya ba.
Bai tsaya ba.
Amma an kewaye hili da shi. Ya samu riko ne bai samu ba.
To. Bai samu ba.
A'a. Duk wanda ya ce ma wai ɗan Dunawa ya bugi Shago. To ce mai kajiya.
To.
Don bai gani ba.
To.
Ko bakin damben ga da an kai na Silma na Gusau. To ni shi na gani.
Shi ka gani da idanunka.
Ina kwattori ɗina ko.
Ta, kana kwattori ɗinka.
Ina kwattori ɗina, ina yaro.
Ta, shi wanga dambe da an kai da Ɗan Dunawa da Shago. Shin wannan dambe masu da an ce sarakuna ka haɗa dambe. Ana cewa in mai kuɗi ya kasura ma ana yi mai dambe. Shin damben mina sun ka taho, naɗin sarauta ne ko wani basaraki sun ka taho suwa dambe?
Dambe an zo ne garuruwa da garuruwa su Ɗan Bide. An zo Silma dambe. Ran nan ne Audu. Audu Aljani Ɗan Haki ya kashe Ɗan Bidi. Mu muna barantaka gidansu Alhaji Kira, gidansu Alhaji Bahini.
Na'am.
Muna yara. Da an ka kashe Ɗan Bide. Ɗan Bide iske mu da yamma. Ya ce, "Abdu?" Na ce, "Iyi." "Yalwa?" Ya ce, "Iyi." "Shagali?" Ya ce, "Iyi."
Na'am.
"Ɗan Aya?" Ya ce, "Iyi."
Na'am.
Ya ce, "To sai gida."
Sai gida.
Don an kashe shi.
Tau. Audu Ɗan Haki na Tsahe.
Faɗa ma kowa.
Shi ya kashe Ɗan Bidi.
Faɗa ma kowa Silma.
Shi ma nan Silma an kai shi.
Gabana.
Tau.
Ɗan Bidi mai walkunan biri. Aka ce mai.
Ɗan Bidi mai shi da fatan biri shi ka walki.
Walki. Da gaigai da ɗamaru in Allah da sun kai 50.
Duk jiki ne layuna da.
Insha Allah Ɗan Bidi.
Hasbunallahu wa ni'mal. Amma da su gaba ɗaya an kai.
Gaba ɗaya an ka mirɗe shi.
To.
Kuma gabana an ka kashe shi.
Gaban ka Ɗan Haki na Tsahe ya kashe Ɗan Bidi.
Faɗa ma kowa.
Baba.
Eh.
Tun da ka kalli damben Shago da Ɗan Dunawa, ka kalli Ɗan Haki da Ɗan Bidi. Wannan lokaci wane dambe ka sake gani bancin na Ɗan Bidi da Ɗan Haki wanda aka yi Silma, tun da lokacin kuna zuwa ba tare ku aka yi ba?
To shi dai kam dambe Silma an ka kashe Ɗan Bidi. Kuma gidan Alhaji Kira ya ka sauka.
Ta.
Ka ji hurumi na ni.
Ta, bancin waɗanga biyu baka kalli dambe ko guda ba?
A dambe? Na kallata.
To ba mu labarin wani dambe da ka kalla.
Nan makaranta. Ni gabana. Na Mande. Na nan. Wanke. Ya kashe Baƙo na Ila.
Baƙo na Ila.
Damisa. Fari ne. Yanda ka san Bahillace dogo. Na Mande. Akwai wani ubanmu. Ana ce mai Mai Rana. Naɗi ne ya sa cikin aljihun babban riga.
Na'am.
Da zuwa ya yi ma Baƙo na Ila guda kwaɗi. Ni ina zanna kamar ni da kai.
Irin zaman ga da mun kai.
Tura, eh.
Tau.
Nan kan.
Tau.
Shi ko. Akwai wani wanmu.
To.
Madambaci.
To, mi a suna ne?
Eh, Anaci.
Anaci. Shi a suna ne?
Anaci. Anaci shin Atani.
Anaci Atani.
A'a, Atani yake.
To.
Dogo ne hwari.
To.
Ɗan dambe ne. Zaman wa aka gare mu tun ana tsohuwar kasuwa. Kahin a yi dambe. Sannan akwai wanda aka ce ma Mai Garwa. Bahago ne. Makwabcin gidanmu ne.
Na'am.
Akwai wanda ya yi yayi da firimiya. Makwabcina ne, Shehu Ɗan Buda Buda.
Shehu Ɗan Buda Buda.
Eh. Wanda firimiya inda ya ci. Wanda mariganyi. Surukina mai auren ƙaunata wanda ya tuba da ana ce mai Ɗan Kambo.
Ɗan Kambo.
Shehu in ya kai ga mutan Damɓa ya gane awakin kakanai. Kai zo Bahago na ga bayi. Saboda haka duk waɗanda da sheshe suka faɗi.
Na'am.
Ka gani? Ban wuce shekara 3 ba ga 100 ko 2.
Yanzu.
Ni tsohon kwamshe ne.
Tsohon kwamshe yake baba.
Ko ga sana'a na shekara 67 ina sana'ar shanu.
Ni Alhaji Audu Korami.
Kai Alhaji Korami.
Ban san Sarkin Katsina ya aiko akwai waɗanda Shata kawa waƙa. An ka ce duk sun mutu. An ka zo gare ni. An ka na ce to ni ban mutu ba.
Shata ya ma waƙa. Allah.
Da duk ya haihu sa ni ka bashi.
Shata. Allahu akbar. Baba, akwai 'yan dambe da sun kai hice wannan lokaci na Shago.
Eh?
Kana jin ana faɗin su Garban Wawa.
A'a, ya yi ɗaga ubanai.
Ya yi ɗaga ubanai.
Kuma shi takaddama ta shiga.
To.
Ana ce muna mu fa ba mu gani ba.
Kai baka ga wannan ba eh.
Eh, amma ana ce sarkin Kwatarkwashi. Don sun yi dambe Kwatarkwashi aka cewa. Ga yanda aka ce muna.
To.
An ce sarkin Kwatarkwashi ya ce giwa ta haɗi.
To.
Sai ɗan ana ce ya ce ranka ya kai ka gani amma ba a faɗi.
To.
To dalilin sanadin aka ce magarban Wawo ya yi ɗaga ubanai.
Na'am.
Kuma akwai Cikon Daura.
Akwai Cikon Dauran.
Ko ba duk waɗanga na san su.
Ido da ido ka san Cikon Dauran.
Na a'a. Duk sun zo nan.
To.
Balle waɗanga na ƙarshe babu wanda bai ci arziki na ba da Shagon da ɗan Dunawan. Ɗan Duna har ya koma Kwaraku. Da Allah ya min sutura ina kai shanu Lagos. Na haɗu da shi. Sai inda duk ya gani mai gida ka ce min.
To.
Ya zo yana rabon 'yan dambe nan Togo Market. Ni ka faɗa ma ga magana.
Na yadda ni ma. Na yadda baba.
Ɗan Dunawa ya san ni. Shago ko na ci arziki ne.
Ka ci arziki ne.
Arzikin da na ci in na tafi Jangebe sayan shanu ko mahora in na ciniki ga Shago in ya ce ya sallama bahilla ce bai tayarwa.
To. Ko nawa ya ce ya sai da shanu?
Ko nawa ya saye in ya ce ya sallama min bahilla ce bai tayarwa.
Bai tada wannan magana.
To na san wannan.
Ciao.
Kuma mun rasu muna girma da arziki da Shago. Ya rasu.
Allahu akbar. Ya rasu.
Kuma ya ɗauke ni tanhalin mai gida ne akwai wani dillali na mayanci ana ce mai Barau mai kasumba. Shi ya buɗa kaso ga ta Neja wadda ka cira Asabar. Shi Barau ba? Amma Shago duk inda aka kai bawan bahilla ce ya kai. In ya sallama abin bahilla ce, bahilla ce bai tayarwa.
Ta baba.
Yanzu muna dai tare da hillani amma ba mu rena su don mu ƙalƙashin su muka ci.
Karkashin su kuka ci.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne baba.
Don ba su kawo mu da ba mu saya.
Ba ku sayi.
Yanzu ka gani.
Take. Eh.
Kwana na 50 ba ɗai ko karo ba a kawo kaso ga amma don yau da gobe sai mun zo.
Saboda sabo yau da gobe.
Sai mun zo.
To baba, mu koma kan maganar dambe.
Ciki ne muke.
Cikin waɗanga da lisaho maka, su Garban Wawa, su Ɗan Budus, su Arzika Gaba.
Ta da maganar ka.
Waɗanga duk ka gane su?
A ban ga Arzika Gaba ba.
Ido da ido baka taɓa ganin Arzika Gaba ba?
Dan Budus dai na ganai.
Ka ga damben Ɗan Budus?
A ban ga dambe ne ba na fa ƙarya ni.
A na baba ba na sai. Allah ta taimaki baba.
Amma na Amma duk waɗanga.
Ka san shi Ɗan Budus, ka san shi. Shin bancin Shago cikin layin nan da ɗan ana cika waɗiwa ka ga dambe ne?
Wanga Ado Ɗan Kore.
To shi Ado Ɗan Kore ka ga dambe ne?
Yaro na ne.
Allahu akbar.
Yaro na ne.
Ado Ɗan Kore.
Yaro na ne ba gobiri ɗan cima wayar kasai. Kuma yi na ta na biɗo magani bai da. Karo haza ni da Allah ba da kai ba.
Wannan gaskiya ne.
Don a kashe bagobiri. An ka zo bagobiri ya kashe min Ado Ɗan Kore.
Gabanka.
Tun da mangariba. An ka kawo min abinci ban ci ba har sai ƙarfe 2. Abincin na gabana saboda baƙin ciki.
Baƙin cikin bagobiri ya kashe Ado Ɗan Kore.
Yau da gobe, yau da gobe. Na zo na kira bagobiri ɗan cimo. Na kawo shi gida. Gida na cikin sirrin ɗina. Na ce bagobiri ya ce mai gida. Na ce to na yi ma sheri.
Amma in ka yahe min falema. Na ɗauki Ado Ɗan Kore na tafi da shi beli bisa mashin ɗina. Don a yi ma laƙani a kashe ka, ka kashe shi. Ka ji wagga. Ya ce mai gida na yahe ma. Da ya ce yahe min, na ɗauki riga da kuɗi da janwa da wando, set guda biyu na miƙa mai. Don ni ne mutum sheri ina faɗa mai.
Gaskiya ne. Baba, cikin waƙa Ɗan Anace ana ta takaddama kan wani baiti. To kuma wasu suna danganta baitin nan daga damben ga da ka faɗi. Cewa wai an ce kowa kashi Ado cikin mutane ya faɗi. Ya roƙi wahidin sarki Allah ya mai sai kasuwa shi na cintar ragga. Wai da gaske kisan gana da Bagobiri yawa Ado Ɗan Anace ya ji ciwo ya yi wanga zambo?
Wannan ƙarya ne. Kano an kai maganan nan. Da Dogon Miko.
Dogon Miko.
Dogon Miko. Kano an ka kasai. Duk su ne su Ado Ɗan Kore. To can yayi wagga waƙar ta Ado.
Duk abin da ya faru Kano na ya faru ba Gusau na ba.
Eh, ni kan ban san ta ba.
To.
Don Ɗan Anace bai zo Gusau ba, in ban da Shago bai zo Gusau mai waɗanga waƙa ba.
Gaskiya ne.
Abin da gani ni ka faɗi.
Shi haka faɗi baba. Wannan gaskiya ne.
Amma sai lissafa ma su Kambo, su Ibrahim Ɗan Gulbi, su Tsogo, to kaji namu.
To ɓangaren 'yan damben da annan, ai kuna da su Jirgi, kuna da su Mai Yuka, misa baka ɗauke su baka ɗauki Ado Ɗan
To Jirgi yaro na ne.
Ina son a ce baka da yaro.
Jirgi yaro na ne, Bala Baki yaro na ne.
Bala Baki yaron ka ne.
Ga yanan makwa, ɓarayi na halbe min shi.
Allahu akbar.
Ya koma dillanci. Ka ji dalili.
Ta. Shi Abu Jirgi
Jirgi kihe yake. Duk yara na ne waɗanga.
Ta. To su Garban Ɗan Kitimi fa?
Yaro na ne, Garban Ɗan Kitimi faɗa ya kawo ka. Damboro yaro na ne.
To shi Umaru fa?
Umaru wa?
Gundumi.
Gundumi?
Eh.
Na Karime.
Kahiri na
To ina da mai alheri Gundumi.
Eh. Amma yana kashe ma bayi.
Shi ma ana kashi ne.
To missa ka ce ana kasuwa sun ka kase baba?
To da na kasai, a dai akwai da Ada na Jan Ruwa.
Gaban ka ya kasai?
A nan ko sai ɗan gari.
To. Ɗaya.
Ada na Jan Ruwa ya kashi wanga Garban Ɗan Kincimi.
Ya kashi Gundumi.
Ya kashi Gundumi.
To.
Kaga wanga mutum na san shi, ya san ni. Ɗan dambe waɗanda na sani su Ada, su mai Sule mai jikin mata, su Basabce.
Lawai Basabce. Da kuma mai karin kashe kura. La ilaha illallah. Allah taimaki baba.
Basabce su ka karo yadda ka san raguna.
Da shi da
Da shi da nake kuma cikakken ƙarhi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai an ɗauko a Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Nake kuma cikakken ƙarhi. Yanzu ladani ne. Ko na yi ƙarya? Ni ban iya ƙarya, yaro na ne.
Kai Keku kake kenan? To madalla, madalla, madalla.
Na Keku yaro na ne. A kai a Keku. Wai duk ina iya baka tarihin su.
Su Shagon Wanke.
Yaro na ne, Allah kai mai rahama.
Amin. Su Gurgun Wanke shi ma.
Tambaye shi, yaro na ne.
Allahu akbar.
Ka tambaye shi, ya san Audu Korami?
Ya san Audu Korami. Kowa ya san ka baba, kowa ya san ka.
Su Ɗan Borno.
To jama'a.
Su Ɗan Duna.
Eh, su Ɗan Duna, su Shago. To cikin shi dai wannan shiri nan za mu dakata. Dama abin da ya kawo mu, mu ji labarin damben Shago da Ɗan Dunawa yadda yake Gusau. To ga dai wanda an kai gaba ne. Magana Ɗan
Kuma shekara ta 103.
103 ga baba, shekara ta 97.
Gani Audu Korami.
Ga Audu Korami zaune yana Da hankali ne.
Kuma da rai ne. Kuma da hankali na.
Alhamdulillah.
Kuma hankali na bai kau ba.
Hankalinka
Balle a ce wai tsuha.
Tsuha ya kama
Ni kila ma yaro ne yanzu.
Allah.
Tunda ina haihuwa.
Har yanzu.
Har ina ɗa mai shekara 7.
Allahu akbar. To, duka duka a madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, wanda mun kai matakin raba gardama. Ni Alamin.